أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda da kaddarawa shi da yarda shi gashi ya sake ba mu dama ta dawowa na gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan kamar yadda muka saba, wanda yake gudana daga nan wannan markaz na Sheikh Malam Habibu Labo rahimahullah.
Amin.
Gashi a yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda kamar yadda muka saba, idan wannan wata ya kama, mukan ribace shi mu amfanu da shi wajen ƙara faɗaɗa kenan ayyuka na ibada daban-daban, wanda daga cikinsu akwai gudanar da shi wannan tafsiri a kullum, domin ba da dama ga al'umma ta musulmi ta samu damar yin ayyuka na alkhairi. To, kamar yadda muka saba ga al'adar shi wannan tafsiri, muna bin shi ne dalla-dalla har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sabke Alkur'ani. Ma'ana, tun daga ainihin Bakara muke ɗaukowa, duk in shekara ta yi a dasa daga inda aka kwana, kuma inda aka kwana baɗi, haka nan dai har a kai ga saukiya. To, wanda gashi muna gab ga alamar sabkewa, tunda muna cikin izhi na biyu. Mun fara a karatun da ya gabata, a shekarar da ta gabata, mun kwana ƙarshen sura ta 81. Ita ce Suratul Takwir. Kenan mun kwana ƙarshen ta 80 daidai, tunda ta 81 ita ce matashinmu, ba kanta muka kwana ba. Kenan inda za mu tashi ita ce sura ta 81, ita ce Suratul Takwir, wadda take Suratul Takwir dai makkiya ce. Kenan tana cikin surori wa'anda suka sauka a Makka, tana da ayoyi 19. Ita wannan sura tana magance
29.
29 ayoyi, 29 ba. Tana da ayoyi 29. Kenan ayoyi 29 gare ta. Tana magance haƙiƙani guda biyu man da suke masu muhimmanci, shine haƙiƙanin alƙiyama da haƙiƙanin wahayi da manzanci. Dukkansu suna daga cikin abin da ke lizumta imani. Kenan sura, kamar yadda za mu gani, ta wara da bayanin alƙiyama da abin da yake tare da alƙiyama na daga jujjuyawa, wanda ya shahi rana, taurari, duwatsu, ƙasa, sama da sauran dabbobi na ni'ima da kuma dabbobi na daji, kamar yadda ya shahi mutum da kuma abin da ke girgiza wannan sarari, girgizawar da take mai tsawo mai ƙarfi. Sannan surar ta ƙumshi haƙiƙanin wahayi da sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake haɗuwa da wahayin. Sannan sai sha'anin mutane wa'anda ake magana Ake musu magana da wannan wahayi wanda ya sabko ne, an sabkan mai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan wahayi dan ya cirato mutane daga ainihin duhwai da kuma ainihin bata, ya kai su zuwa ga ilimi da kuma imani. Sannan surai ta cike da bayanin bacin rayawan mushrikai gehen Alkur'ani mai girma, abubuwan da suke rayawa game da Alkur'ani mai girma. Kenan sura ta yi bayanin bacin wannan abu. Sannan ta ambata mana cewa lalle shi Alkur'ani wa'azi ne daga Allah Ta'ala ga bayin shi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya buɗe sura da idza shamsu kuwirat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت.
To shine bayan bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai, Allah ta'ala ya ce idan shamsu kuwirat, idan aka shahi hasken rana. Kina hadhihi al-ayatu bayanun li ahwalil qiyama. Ina wannan ayu suna bayani game da hirgice-hirgicen alkiyama, wa ma yakunu fiha min ash-shada'idi, da abun da yake kasance a cikinta na daga tsanance-tsanance, wal kawathir, da abun da ke kasance na daga tashin hankali, wa ma ya'tari ƙauna wal wujuda, da abun da yake gitto ma halittu da kuma samammu, min mazahiri at-taghyir, na daga bayyana canzawa, wa takhrib, da ma roshewa. Kenan ga abun da aka saba rayuwa kan shi sai ya canza. Wal ma'ana idza shamsu luffat wa muhiya dawuha, abinda aya ke ni idan aka shahi rana, aka shahi haskenta, to daga nan akwai abin da zai faru. A ƙarshe za mu gani menene zai faru. Allah ta'ala ya ce wa idan nujumun kadarat, haka nan kuma idan taurari suka gurɓace, ai wa idan nujumu tasaqatat min mawadi'iha wa tanatharat, ma'ana idan taurari suka faɗo daga wurinsu suka wawwace. Wa idal jibalu suyirat, haka nan idan aka tahiyar da duwatsu, ai wa idal jibalu hurrikat min amakiniha wa suyirat fil hawa. Kenan idan duwatsu aka motsa su daga wurinsu, aka tahiyar da su cikin iska, hatta saratul kalhaba, sai da suka koma kamar a ce ƙura ce, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata a wata aya, wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizatan. Gane ko? Yinin da muke tahiyar da duwatsu sai kaga ƙasa ta koma hili ba komi. Wa idhal isharu uttilat, kuma idan dabbobi wa'anda suke masu ciki, raƙumma masu ciki, taguwanni masu ciki, idan aka sake su, kenan ma'ana wa idan nuqu alhawamil, kenan idan taguwanni masu cikuna turikat hamlan bila ra'in wala talib, aka bar su haka nan ba makiyayi, babu wanda zai tahowa ya neme su. To akwai wani matsala, tunda in ya zan har an saki raƙumma, kuma raƙumman ma wa'anda suke cikin tsada, wa'anda suke masu jikuna, za a ci amfanin su, amma an bar su haka nan an rasa mai su, ba mai nema ya ce nashi ne, Sannan kuma ba su da wani makiyayi da ke tare da su. To shine nan suka ce wa khussan nuq bizikr, an keɓanci taguwanni da ambato, li annaha kara'ima amwalil arabi, saboda su wa'annan raƙumma su ne zaɓaɓɓin dukiyoyin Larabawa. Kenan daga cikin dukiyoyin Larabawa na ƙoli-ƙoli, to akwai wa'annan raƙumma. To idan ya zan wani yanayi ya zo wanda an sake su haka nan, ba mai neman su, ba makiyayi tare da su, to akwai wani abu da ya faru kenan. Wa idal wuhushu hushirat, haka nan idan dabbobin daji su kuma aka tattara su. Mun gane ko? Kenan aka tattara su a inda suke zamne, daga inda suke zamne shine aukariha, aka tattara su aka kawo su wuri guda. Saboda mi? Min shiddatil fazai, saboda tsananin tsoro. Wa idal biharu sujjirat, idan tekuna aka hura su, ma'ana aka kunna su suka koma sun kunnu da wuta. Wa sarat niranan tadtarimu wa taltahabu, suka koma tekuna sun koma wuta ce wadda ke huruwa, wadda take ruruwa. Wa idan nufusu zuwijat, kuma Allah ta'ala ya ce idan rayuka aka haɗa su, ai wa idan nufusu qurinat bi ashbahiha, idan aka haɗa rayuka da makamantansu, fa qurina al-fajir ma al-fajir, aka haɗa mutanen banza tare da mutanen banza, wa salih ma salih, na kirki tare da na kirki. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce yuqranu bayna ar-rajuli salih ma ar-rajuli salih fil janna, za a haɗa na mutumin kirki tare da mutanen kirki a cikin aljanna. Wa bayna ar-rajuli su'i ma ar-rajuli su fil nar, za a haɗa mutunan banza tare da mutunan banza a cikin wuta. Kenan wannan cewa ana nihin a haɗa na ƙwarai da na ƙwarai, na banza da na banza, ruwaya ce ta Tabari daga Ibn Umar. Amma wasu suka ce a ana nihin rayuka ne za a haɗawa da masu su, domin akwai inda akwai tafsirin da za gani ana nihin nufusu zuwijat, ana nihin a haɗa rayuka da masu su, tunda kowa ya mutu an raba shi da ran shi, yanzu lokacin da aka maida mai rai to an haɗa shi da shi. To amma dai waccan fassara ta farko ita ta hirin jayi ce a ana nihin a haɗa tawaga ta mutanen kirki tare da mutanen kirki, ta mutanen maza tare da mutanen banza. Wai dal mau'udatu su'ilat, idan wadda aka kashe da ranta, aka turbuɗe ta da ranta, za a tambaye ta, aka tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat, da wani laihi ne aka kashe ta. Ma'ana wa idhal bintu allati dufinat wa hiya hayyatun, idan diya wadda aka turbuɗe ta tana raye, su'ilat tawbihan liqatiliha, aka tambaye ta dan zargi ga wanda ya kashe ta. Mun gane ko? Saboda ita ba ita ke da laifi ba. In ya za a tambaye ta dan me aka kashe, kenan kamar an zargi wanda ya kashe ta ne, tunda babu laifi. Aka tambaye ta ma huwa dhanbuha hatta qutilat, menene laihinta har aka kashe ta? Qala fi tashil, ya ce al mau'uda hiya al bintu allati kana ba'd al arabi yadfinuha hayyatan. Mau'uda ita ce ɗiya mace wadda wasu daga cikin Laraba suke turbuɗe ta tana raye, min karahatihi laha, saboda tsananin yadda yake kyamarta, saboda tsananin yadda yake kyamar a haihuwa mai ɗiya mace. To da an haye ta sai ya haƙa rami ya turbuɗe ta ba tare da ma ya kashe ta da ranta ma, saboda tsananin yana tsantsaninta yana kyamarta. Au ghiratihi alaiha, ko tsananin kishin shi akan ta, kai ya barta ya zama ha wani abu ya same ta. To maimakon ya yi ƙoƙarin ba ta tarbiyya da roƙon Allah, to tun da jahiliya ce, shi sai ga ƙara ya kashe ta, kar ta jawo mai abun kunya. Kenan fa tus'alu yawmal qiyama, sai a tambayi ta ranar alƙiyama bi ayyi dhanbin qutilat, da wani laihi ne aka kashe ta, ala wajhi tawbih li qatiliha, wannan ta huskar zargi ne ga wanda ya kashe ta.
Allah ta'ala ya ce wa idza suhufu nushirat, idan aka watsa takardu, ai wa idza suhuful a'mali nushirat, idan takardun ayyuka aka watsa su, wa busitat inda hisab, aka shinhida su lokacin da za a yi hisabi. Domin Allah ta'ala sai ya hiddo takardun kowane mutum na aikin shi da ya aikata a nan duniya, ya karanta, sannan a yi mai hisabi. Gane ko? Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A gani, kowane mutum yana da littafin shi a cikin wuyan shi. Nan kana yawo kana da littafi wanda ke ɗauka aikin da kai. Da kana dibin ba wanda ya san kayi, ka shige cin kurye kuryen ɗaki. Allah ta'ala ce sai ranar alkiyama sai mu hiddo shi daga nan cikin wuyanka, littafi wanda yake rubutacce, wanda za a ya haɗu da shi rubutacce gashi nan. Kuma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ka hujja a kanka, sai ya ce karanta littafinka, yau ka isa kai makanka hisabi. Wani sai ya ce to ai shi ai dama bai da ilimi, tunda bai da ilimi ai bai karanta. A sai ka karanta shi. Rannan Allah zai cusa ma ilimin da sai ka karanta. Mun gane ko? Haka nan ne kuma za ka kama karanta, rana kaza na yi kaza, rana kaza kaza, rana kaza, rana, kana bi dalla dalla. Shi yasa mujrim sai ya ce mali hadha kitab, mai laihi sai wannan irin littafi ne, dan masifan littafi, dan jaraban littafi, la yaghadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsa. Bai raga laihi ƙarami ko babba sai ya lissaye shi ya kawo shi. Allah ta'ala ce wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Duk abin da suka aikata sun sace mai shi halarce, saboda Ubangijinka baya zalunta kowa. To shine a nan ya ambata mana wa idza suhufu nushirat wa idza sama'u kushitat, idan aka kware sama. Nan wanga ruhin da kake gani na sama, in ka daga sai ka ga ruhi can, to za a yaye shi. Wa idza sama'u uzilat wa nuzi'at min makaniha, idan aka gusar da sama aka yaye ta daga wurinta, kama yunza'ul jildu anishat, yadda ka san ana hidda fata ga dabba. In aka hede dabba ai kaga kware fata ake a hidda ta. To haka nan za a yaye wagga sama da kake gani. Wa idhal jahimu su'irat, idan aka hura jahim, ai wa idha naru jahannama uqidat wa udmirat, idan aka kunna wutar jahannama aka hura ta li a'da'illahi ta'ala, dan makiyan Allah ta'ala. Wa idhal jannatu uzlifat, idan aka yi kusa da aljanna, ai wa idhal jannatu udniyat wa quribat min almuttaqin, idan aka yi kusa kusa da aljanna, aka yi kusa gare ta, aka yi kusa da ita ga masu tsoron Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata wa uzlifatul jannatu lil muttaqin ghayra ba'id wa burrizatil jahim lil ghawin. An gane ko? An yi kusa kusa da aljanna ga masu tsoron Allah, ba ta da nisa da su. An buɗe jahannama dan alghawun halaka. To kenan sai Allah ta'ala ya ce alimat nafsun ma ahadarat. Kenan wanga shine jawabin iza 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 iza.
Na'am.
Tunda ai dama da Hausa idan in mutum ya ce ma in aka yi kaza, in kaga kaza, to dole kana jira amsa.
Ƙwarai.
Mun gane ko? Saboda in ce shar'iyya ko?
Na'am.
To nan Allah ta'ala ya ce in sama idan rana haskenta ya shahi, tauraru suka ciccire, kaza kaza kaza, to me zai faru? To ga abin da zai faru. Kenan alkiyama ce. Duk wanda rayuwar shi ta kai haka ne ya ga haka, to alkiyama ce. Dan haka alimat nafsun ma ahadarat, rai ta san me ta halarto. Ai alimat kullu nafsin ma ahadarat min khairin aw sharri, kowace rai ta san abin da ta halarto na alheri ko na sharri. Shine cewa hadhihi aljumlatu alimat nafsun hiya jawabu ma taqaddam min awwal sura. Alimat nafsun ita ce amsa abin da ya gabata tun farkon sura da aka ce ma idan shamsu kuwirat, har zuwa nan ne ya Wa idhal jannatu uzlifat. Wal ma'ana, abin da ake nihi, idza hadathat tilka al-umuru al-ajiba al-ghariba, idan wa'ancan al'amurra masu ban mamaki baki suka faru, alimat hina idin kullu nafsin ma qaddamat min salihin aw talih. A wannan lokacin kowace rai ta san abin da ta gabatar na aiki ƙwarai ko mugun aiki. Thumma aqsama ta'ala, sannan Allah ta'ala sai ya yi rantsuwa ala sidiqil qur'ani, akan gaskiyar alqur'ani, wa sihhati risalati Muhammadin, da kuma ingancin ai a manzancin Annabi Muhammad alaihi salam. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce: fala uqsim bil khunnas.
فلا أقسم بالخنس الجوار الخنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
To shine sai Allah ta'ala ya ce fala uqsimu bil khunnas, kenan ina rantsuwa da tauraron nan mai haske. Kenan nan fala ɗin nan ita ce malamai ke ta ita la ɗin nan za'ida ce, ai fa uqsimu qasaman mu'akkadan. Manufa Allah ta'ala ya ce ina rantsuwa, rantsuwa mai ƙarfafa, bin nujumil mudhi, da wannan taurari mai haske, allati takhfa bin nahar, wadda ita wannan tauraruwa tana koyuwa da rana, wa tadhharu bil layl, sai ta bayyana da dare. Shine ce aljawaril kunnas, wadda take mai gudu mai boyewa, ai allati tajri wa tasiru ma'a shams wal qamar, wadda ita wannan tauraruwa tana gudana tana tahiya tare da rana da wata. Thumma tastatiru waqta ghurubiha, sannan sai ta ɓoye lokacin faɗuwarta ita rana, kama tastatiru ziba'u fi kinasiha, kamar yadda barewa za ta ɓoye cikin maɓoyanta, ai magharatiha ɗin inda take ɓoye. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce an-nujumu takhnisu bin nahar, su wannan taurari suna ɓoyewa da rana, wa tazharu bil layl, sai su bayyana da dare. Da rana in ka diba ba ka ganin taurari, ai akwai su suna nan, amma ɓoyewa ne suke. Sai da dare da ka ɗaga kai sai ka ga su can, in gane ko sun bayyana. To kenan Ubangiji subhanahu wata'ala dan ya ja hankalin bayinsa zuwa ga wannan aye sai ya yi rantsuwa da su. Kenan dan haka ya ce wa tazharu bil laili wa taknisu waqt ghurubiha, ay tastatiru, kuma tana koya lokacin faduwar rana, kama taknisu ziba'u fi maghariha wa huwa kanas, wa huwa kanas. Kenan kamar yadda barewa take ɓoyewa a wurin maɓoyarta, ai shine inda take ɓoyewa. Wallaili idza asas, haka Allah ta'ala ce kuma ina rantsuwa da dare idan ya gabato, ai wa uqsimu bil layli idza aqbala bi zulamihi, haka ina rantsuwa da dare in ya gabato da duhun shi, hatta ghattal ƙauna, hayya lulluɓe wannan duniya.
Wasubhi, haka ina rantsuwa da asuba, idza tanaffas, idan ta haskako. Ai wa subhi, ina rantsuwa da asuba, idza adaa wa taballaja, in ta yi haske, ta yi kyalkyali, wata sa'ad ya'u, kenan haskenta ya yalwata, hatta sara naharan wadihan, har ya koma yini bayyana karara. Domin asuba ita ce ke walƙawa, da ta hasko tana haskawa, haske yana ƙara ƙaruwa ga duniya, tana haska, haske yana ƙara ƙaruwa, har haske ya yalwaci duniya ko ina, ya zan shi kenan sahiya ta zo ta yi. Domin ai sahiya ba gaba ɗaya take zuwa ba, kaɗan kaɗan ne, duhu na gushiya, duhu na gushiya, duhu na gushiya, har ta koma sahiya katankar. To shine kenan hatta sara naharan wadihan. Innahu laqawlu rasulin karim, lalle shi haƙiƙa maganan manzo ce mai girma. Ai hadha huwa al-muqsamu alayhi, kenan wannan shine abin da aka yi rantsuwa akan shi. Kenan Allah ta'ala ya yi wa rantsuwa dan ya tabbatar da cewa lalle shi alqur'ani maganan manzo ce mai girma. Ai huwa al-muqsamu alaihi, inna hadha alqur'ana, cewa lalle wannan alqur'ani la kalamullahi almunazzalu, magana Allah ce wadda take abun sabkarwa, bi wasitati malakin, ta hanyar mala'ika, azizin, mai girma, alallahi, a wurin Allah, wa Jibril. Kenan shine ake nihi da rasulun karim. Gane ko? Ba ana nihin ba annabi sallallahu alaihi wasallam, bale ka ce ai wani wuri ma an ce alqur'ani magana annabi ce. A'a, rasulun karim ana nihin Jibril. Mun gane? Kenan shine mala'ika wanda yake azizun alallahi, mai girma ne, mai matsayi wurin Allah, wa huwa Jibril. Kamar yadda wani wuri Allah ta'ala yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Kenan ruhi mai amintacce shi ya saukar da shi ga zuciyarka. Qala al mufassirun, malaman tafsiri suka ce arada bir rasul Jibril. Allah ta'ala yana nihin da wannan ar-rasul da ya ce yana nihin mala'ika Jibril. Wa adafa al-qur'ana ilayhi, kuma Allah ya raba alqur'ani zuwa gare shi, li'annahu ja'a bihi, saboda shi ya zo da shi, ba ana nihin shi ya kirkire shi ba. Gane ko? Ka ce ai alqur'ani ma ai Allah ya ce magana Jibril ce. A'a, shi ya zo da shi, shi yasa sai Allah ya raba ainihin alqur'anin zuwa gare shi. Wa huwa fil haqiqati, shi alqur'ani ga haqiqa qaulullahi ta'ala, magana Allah ta'ala ce. Wa mimma yadullu ala anna al-murada bihi Jibril, abinda yake ƙara nuna cewa abinda ake nihi da shi wannan ar-rasul Jibril ne ake nihi, qauluhu ba'dahu, faɗa Allah ta'ala da yayi bayan wannan cewa innahu laqawlu rasulun karim, sai ya ce mi dhi quwwatin inda dhil arshi makin, ma'abucin tsananin ƙarhi kuma mai matsayi ne wurin ma'abucin al'arshi. Ai shadidul quwwa, mai tsananin ƙarhi ne, sahibu makanatin rafi'a, mai matsayi maɗaukaki ne, wa manzilatun samiya, da matsayi wanda yake ya kai ƙololuwa inda Allah jalla wa ala, wurin Allah jalla wa ala, muta'in, abun bi ne, thamma, a can, aminun, kuma amintacce ne. Ai muta'in hunaka fil mala'il a'la, shi wannan ɗan aiken abun bi ne a can cikin halittu na sama. Tuti'uhul mala'ikatul abrar, dukkan mala'iku masu da'a to suna yi mai da'a, shine mala'ika Jibril kenan, shi jagoran su ne. Mu'tamanun alal wahayi, abun amince ma ne akan wahayi, alladhi yanzilu bihi alal anbiya, wahayin da yake sabkowa da shi ga annabawa. Allah ta'ala ya ce wa ma sahibukum bi majnun, kuma ma'abucin nan naku ba mahaukaci ne ba. Ai laysa Muhammadun alladhi sahabtumuhu ya ma'ashara Quraish, annabi Muhammad wanda kuka abotake shi ya ku taron Qurayshawa, kenan bai kasance ba. Wa araftum sidqahu, kun san gaske shi, wa nazahatahu, kun san kirkin shi, wa rajahahu, kun san wa rajahatu aqlihi, kun san kaihin hankalin shi. To wannan laysa bi majnun. Gane ko? To shi ba mahaukaci ne.
Idan kun san shi, kun san ko wane ne shi. Wanga sifofin duka kun san shi da su. Don haka laysa bi majnunin kama ya za'amu ahli Makka, kama ya za'amu ahli Makka. Ba mahaukaci ne ba kamar yadda mutanen Makka suke rayawa, saboda su suka raya cewa ai hauka ne gare shi don su kore mutane daga gare shi. In gane ko? Fa nafa ta'ala anhu jununa, to Allah ta'ala sai ya kore ainihin hauka daga gare shi. In gane ko? Sai ce wa ma sahibukum bi majnun. A wani wuri da Allah ya rantsa sai ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. In gane ko? Kai game da ni'imar Ubangijinka ba mahaukaci ba ne. Gane ko? To don haka Allah subhanahu wataala ya kore hauka da gare shi. Wa kaunul qur'ani min indi nafsihi, kuma ya kore cewa alqur'ani ya zan daga wurin shi yake, shi ya gaye shi. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, kuma haƙiƙa ya gane shi a sarari mabayyani. Ai wa uqsimu laqad ra'a Muhammadun Jibrila, kuma Allah ta'ala ce ina rantsuwa haƙiƙa annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibrilu fi suratihi malakiyya, cikin surar shi ta mala'ika, allati khalaqahu Allahu alaiha, wadda Allah ya halicce shi akan ta, bi jihati al-ufqil a'la al-bayyin, ta wajen sarari maɗaukaki wanda yake bayyane, min nahiyatil mashriqi, ta wajen gabas, haythu tatlu'u shams, inda rana ke kullowa. Kenan ya gane shi da surar shi ta mala'ika yadda Allah ya halicce shi. Wa hadhihi ru'ya ba'da amr ghari Hira, wannan ganin bayan abin da ya faru cikin lamarin kogon Hira, hina ra'a Jibril, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril ala kursiyin, yana zaune bisa wata kujera, baina sama'i wal ard, tsakanin sama da ƙasa. To wannan yake gwada ma girman mala'iku. Kenan yana zaune bisa kujera amma ya dogare har sama. To kaga kenan wannan ne ya gwada ma girman mala'iku da cewa girman su ya wuce ka iya masalta. Shine ce fi suratihi, ya gane shi cikin surar shi yadda yake surar shi ta mala'ika, lahu 600 jina, yana da hihike 600. Qad sadda ma bainal mashriq wal maghrib, ya toshe abin da ke tsakanin gabas da yamma. To wannan dai Allah ta'ala ya tabbatar da lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril. Kenan ya gane shi kuma da surar shi ta mala'ika, bayan waccan zuwar da ya yi da surar shi ta mutum ko iz tala alaina rajulun shadidu bayadu siyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifu minna ahad. Kaga sifa ce ta mutum. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane shi da sifar shi ta mala'ika. Allah ta'ala ce wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, kuma shi game da gaibi ba mai ruwa ne ba. Ai ma'ana wa ma Muhammadun alal wahayi bi bakhilin, kenan Annabi Muhammad game da wahayi shine al ghaibi, saboda duk abin da za a yi wa Annabi wahayi gaibi ne, sai da aka yi mai ne ya san shi. To yanzu da ya san shi kuma in bai sanar da kowa ba, to ya zan gaibi wurin kowa. To shine sai Allah yake mai shaida shi ba marowaci ne ba. Gane ko? Yuqassiru fi tablighihi wa ta'limihi, da zai zanki taƙaice a cikin isar da shi gaibin da aka sanar da shi da kuma koyar da shi. Bal yuballighu risalata rabbih bi kulli amanatin wa sidqin. Ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isar da saƙon Ubangiji shi da dukkan amana da kuma gaskiya. Duk abin da aka ce yayi ya gai gai yake yi, kamar yadda Allah ya umarce shi cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko wa in lam taf'al wa ma ballaghta risalata. To sai ce wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim, kuma shi ba magana shaydan ba jefahe ce. Ai wa ma hadha alqur'anu bi qawli shaytanin mal'uni, ma'ana wannan alqur'anin ba magana shaydan bace la'ananne, kama ya qulul mushrikuna, kama yadda mushrikai ke faɗa. Fa aina tadhhabun, to ina za ku? Ai Fa ayyu tariqin taslukuna fi takdhibikum lil Qur'an, wace hanya za ku bi cikin yadda kuke karanta Alqur'ani, wattihamikum lahu bisihri, da yadda kuke tuhuma shi Alqur'ani da sihiri, wal kahana da bokanci, wa shi'ir da waƙa, ma'a wuduhi ayatihi wa sutu'i barahini, tare da bayyanuwa ayoyin shi da kuma ainihin kutsowar hujjojin shi. Bayan ga ayoyi ga hujjoji, to ina za ku game da Alkur'ani? Kamar ka ce mutum ya bar hanya, ka ce ina za ka, ga hanya wadda take bayyana ƙarar, ina za ka? Allah ta'ala ya ce in huwa illa dhikrun lil alamin, bai kasance ba shi Alqur'ani face tunatarwa ce ga halittu, ma'ana ga duniya baki ɗaya. Ma hadha alquran illa mau'izatun wa tadhkiratun lil khalqi ajma'in. Shi wannan Alqur'ani bai kasance face wa'azi ne da tunatarwa ga halittu baki ɗaya. Liman sha'a minkum an yastaqim, ga wanda ya so daga cikin ku ya daidaitu. Ai liman sha'a minkum an yattabi alhaqqa, wanda ya so daga cikin ku ya bi gaskiya, wa yastaqima ala shari'atillahi, ya daidaito akan shari'a Allah, wa yasluka tariqal abrar, kuma ya bi hanyar mutanen kirki. Kenan nan ne Allah ta'ala ya danganta mashi'a ga ainihin shi bawa, sai dai mashi'a tana bin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sai ce wa mata sha'una, amma ba ku ke so ba, illa an ya sha Allahu rabbul alamin, sai in Allah ya so ubangijin halittu. Ai wa ma taqdiruna ala shay'in, ba ku da ikon komi, illa bi tawfiqillahi wa lutfihi, sai da dacen Allah da tausayin shi. Fatulubu min Allah tawfiqa, dan haka ku nemi dace ga Allah, ila afdali tariqin, ya zuwa mahihiciya hanya. To wannan shine ƙarshen tafsirin Suratul Takwir. To ban san ba da yake ba mu fara karatun batun kaya, amma ina ga kamata ya matakaita shi nan gun.
Sai a daidaita lokaci.
In ya so, in Allah ya kai mu darasi na gobe, sai mu fara daidai.
Insha
Tunda gani ke dai 9 ana iya a fara karatu go.
Allah.
A fara 9, 10 ko?
Bale.
Tunda galibi ina ga wajejen 8 da wani abu ai duk an kare salloli. To kenan sai mu ɗauke shi ƙarfe 9 zuwa 10, kina awa guda insha Allah, daga sai a taya ga wasu ayyuka. To abinda muka karanta daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada shi. Inda muka yi da kuskure, Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara shi saboda gaba. Bukatocin mu duniya da lahira Allah ya biya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ƙwarin gwiwa na aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, ya sa muna daga cikin 'yantattu daga shiga wuta a cikin wannan wata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين.
اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وارفع درجاتنا بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.